Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Rai dangin goro, rai dangin goro, sabon shirinmu na rediyo.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Ba a Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature ta wallafa. Kuma idan masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Safiya na ba mu labarin na kira gwaggona ya kasai, na ce don Allah gwaggo ki sa direba ya kawo mun Rabi'atu ta yi min sati ɗaya. Da farko ma ba ta yadda ba, na ce don Allah gwaggona, tun da ba makaranta take zuwa ba. Ta ce min to amma dai ba sati ba, sati ya yi yawa. Na ce don Allah gwaggo ki haɗo mata kayan sati. Ta ce min to. Na sake yi wa gwaggo amarya waya, na ce ta aiko min da Ramlatu da kayanta na sati ɗaya. Ta ce min to insha Allahu za a kawo ta. Rabi'atu da Ramlatu kusan sa'annin juna ne, yara ne dukansu ba su ƙarasa shekaru 4 ba. Da yamma da ya dawo daga wurin aiki sai kawai ya ganni da yara, dukkansu suka riƙe shi suna cewa yaya oyoyo. Ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ya ɗaga sama yana cewa wa ya kawo ku? Kowaccensu tana faɗin wanda ya kawo ta. Rabi'atu ta ce kuma yaya a gidan Anti Umma za mu kwana. Ita ma Ramlatu ta ce ni ma a gidan Anti Umma zan kwana. Yana dariya ya ce musu haba, suka ce Allah. To ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Na mai da hankali na gaba ɗaya wajen yaran nan, hidimarsu kawai nake yi. Bayan sallar isha na gama duk abin da nake yi, sai na yi musu wanka, na sanya musu kayan baccinsu, sannan ni ma na yi nawa wankan, muka kwanta a gado ni da su. Ina kwance a tsakiyarsu, ɗaya na dama na, ɗaya na haguna kamar wasu ‘ya'yana. Suna ta bani labarinsu na shirme ina dariya, da haka har suka yi bacci, ni ma na karanta addu'o'ina na shafa a jikina, na shafa musu, na kashe fitila. Na yi bacci sosai, sai ya shigo ɗakin ya kunna fitila. Cikin bacci na buɗe idona, na je yana yi mun magana, wai in tashi mu je mu kwanta. Na yi masa shiru, ban yi magana ba, sai ya ƙyale ni ya koma ɗakin shi ya kwanta. Washe gari ma hakan muka yi da shi kamar jiya. A dare na uku ne kawai sai bai yi min magana ba, ya sa hannu ya ɗauke ni gaba ɗaya na kamar wata ƙaramar yarinya ya kai ni ɗakin shi. Na ce ni ka banni mana. Ya ce min an ƙi a barki ɗin. Menene ma'anar haka ɗin? Eh, wato kenan mijinki ya zama hoto ko? Sai ki banni ki tafi wajen yara, to ko ke kika haife su na raba ki da su. To, ya da yake ƙoƙarin jana a jiki don mu tsaya mu fuskanci abin da ya dame mu, na mai da hankali na gaba ɗaya wurin yara, hakan ko bai yi masa daɗi ba. Yau kan su Ramlatu da Rabi'atu kwanansu 7 a gidan nan. Da ya dawo daga wurin aiki da yamma suka tafi gare shi suna yi masa oyoyo yaya. Ya tsuguna ya ja su jikin shi yana musu wasa, sannan ya je ya canza kayansa ya sa ƙanana, ya yi kiransu ya kama hannayensu, ku zo mu tafi yawo. Ko takalma bai tsaya ya ɗaukan musu ba, ya fice da su. Ya yi musu siyayya su kayan wasa da na ciye-ciye, ya sayo musu takalma ya sanya musu a ƙafafunsu, kowace ya dire ta a gidansu ya dawo gida shi kaɗai. Ko da na ganshi shi kaɗai na san kenan gida ya kai su. Ya zauna a kusa da ni, sai na miƙe da niyyar in shige cikin ɗaki. Shi ma ya miƙe ya riƙe min hannaye, muna duban juna. Wai me kenan Safiya?
Wannan fa babu inda zai kai mu, ki tsaya mu fuskanci abin da ya dame mu. Ya sa hannun shi a wuyana, ga yadda kika yi rama, dukkin rami yana daga cikin abin da yasa ba na son ki je gida. Da za ki tsaya mu fuskanci damuwar mu. Ƙararwa ce take kaɗawa, ma'ana dai mun yi baƙi. Kukan da ya ga ina yi ya daɗa tada masa da hankali. Ya janyo ni yana lallashi, don Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Gashi yanzu ba mu san su wane ne suka zo ba. Ya share min hawaye, daga nan ya sauka ƙasa. Ashe ma abokan shi ne, don haka suna zaune a falon ƙasa. Da kanshi ya shiga kicin ya kawo musu abin da ya samu, har suka tambaye shi ni ya faɗa musu cewa ba ni da lafiya ne ina kwanci. Suka yi masa fatan Allah ya ba ni lafiya. Na idar da sallar magariba ya same ni a ɗaki na sha kuka. Shi kanshi yaya shi ma duk ya yi rama. Ya zauna a gabana ya ce min, gaya min Safiya, me kike son in yi miki ki samu farin ciki? Wallahi ba na son ganin ki cikin damuwa. Amma kada ki ce in kai ki gida, kuma kar ki ƙara cewa mu rabu. Don ban aure ki in mun samu matsala da juna mu rabu ba, babu wannan aurenmu. Na nemi izini a wajen aikinmu kuma an amince min cikin kwanaki ƙasa da sati 2 nake son mu tafi Jidda. Mu je in kai ki can a binciki lafiyarki. Yau ɗinnan na fara mana shirye-shirye, amma ba na so ki ce wa kowa ga abin da zai kai mu. Don haka ma na zaɓi zuwa Jidda, sai kawai mu ce za mu je ne mu yi umra. Na ce ai ba sai mun yi ƙarya ba, ni ba za ni Jidda da sunan rashin lafiya ba. In ka gani a Saudiya to na tafi ne don in yi aikin haji ko umra, amma ba za ni don wannan ba. Asibiti ai mun je, dama nan ɗin an same ni da lalura ne sai mu je, amma duk likitocin da suka gani ba su ga wani ciwo a jikina ba. Safiya, haƙuri za ki mu tafi. Kin san su can waje suna da kayan aiki da ƙwarewa fiye da nan. In kuma kin fi son mu je Egypt ko India ne, to sai mu tafi can ɗin. Ta ce ai da ma ka daina wahala, ni na gano mana matsalar. Ya tsaya yana duba na tare da sauraro na ya ji meye matsalar. Na ce ai tun farkon haɗuwanmu ba mu taɓa haɗuwa da wata matsala makamanciyar haka ba ko? Ya ce mun haka ne. Na ce kaga sanadi shine samuwar cikin nan. Sai buɗe idanu yana kallo na. Na ce don haka ba na son cikin. Ka kai na asibiti a cire mu. Ya faɗa a razane domin magana tawa ta razana shi. Kina hauka ne Safiya? Na ce da hankali na. To kenan kisan kai zaki? Na ce ba wani kisan kai, ai cikin bai kai wata 4 ba, don haka bai isa mutum ba. Ya ce min to ban yadda ki cire mun ciki ba, ina son duk abin da zaki haifa mu. Na ce ai a jikina yake ba a jikinka ba. Eh dai din ina gaya miki ki ban min abina a inda Allah ya ajiye min shi ya rayu. A lokacin da Allah zai fitan min da shi, a lokacin in ya zo hannuna sai ki bar min, ki ga in zan rasa yadda zan yi da shi. Na ce to shi kenan, in har baka kai na an raba ni da shi ba, ni zan san yadda zan yi sai na zubar da shi. Ya fa shiga cikin tashin hankali sosai, ya ce ki ina ga dai ba a cikin hankalinki kike ba. Ya ce eh, ga warin da nake maka ga ciwon rashin hankali ba, kai ma ai haukar kake yi. Ke wallahi ba zan ƙyale ki ki zuban min da ciki ba. Yi min barazana wai zai kai ni ofishin 'yan sanda. Na ce to ka kai ni mana, an gaya maka ina tsoro ne? Kai ni ɗin mana. Daga can ai Sai in nemi haƙƙina a yi mana shari'a da kai. Yaya kam da dai ya ga abin ba sauƙi, sai ya ce mun, to ni kan wallahi ba zan tsaya ina kallon ki ki zuban mun da ciki ba. Sai dai in kai magana wurin su baba in ce ga niyyarki da abin da kike shirin aikatawa. Na ce ni ban kai ka ƙara wurin su baba ba, sai kai ne za ka kai ni, kuma in ka faɗa musu a bakin aurenka, kuma ka karya alkawari irin wanda ka sani na yi na kuma kasa karya shi. Ba don haka ba, ai ni ma ina son in gaya musu. To Safiya, ya kike so in yi? Akan dai in bar ki ki zuban mun da ciki, gara dai in sanar musu. Kuma ko na gaya musu aurenmu na nan da ran shigarau, tun da ba ke aka ba wa rikon igiya auren ba. Bari ki ce mun a bakin aurena. Na ce shi kenan, ka je ka gaya musu, ka ga tonon asiri da bankaɗa, kai ma ai ka sani. Ni je ma ka gaya musu, ai dama na fi son a fara ji daga gare ka. Kuma ai su kansu sun sani lafiya ta kalau, a lafiya aka ɗauko ni aka baka. Yanzu ma don an ce na kamu da wata cuta, ai an san kai ka samu, daga gare ka na samu. Sanin kanka ne lafiyayya ka aura, sanin kanka ne ba abin da na sani, ban san komai ba, kai ka koya min. Kuma kai nan wai lafiyayye ne? Kai ɗin ma da ma ka je ka yi gwaje-gwajen. Ka daina yaudarar kanka. Dama an ce akwai cutukan da ake ɗauka ga mazan da suke tarayya da matan banza. Kai ko kunya ma ba ka ji? Eh, ka je ka faɗa ɗin. Mu je wurin su baba. Mu je mu yi tone-tonen asiri. Ya ce ni dai na gaya miki duk surutunki da maganaki da koma me za ki ce ki ce, amma ki kiyaye min cikina. Kada ki yadda wani abu ya same shi, don ba zan yadda ba. Na ce cikin ka ko? Ya ce to in naki ne maji magani. Na ce za ka ji ka gani kuwa tsakanin yau da gobe in Allah ya yarda. To haka muka kai tsawon lokaci muna rigima ne da yaya. Da safe ya shirya tafiya wajen aiki, a makare ma ya tafi kamar kar ya fita, baya son fita don bai san abin da zan yi ba. Kalaman da na ne suka tsaya masa da na ce masa tsakanin jiya da yau. Sai da na tabbatar ya bar gidan, na dawo falo na zauna don masifa ko karyawa ban yi ba. Dama na gama tunani na tsaf na abin da ni niyyar aikatawa. Sai na yi kiran Amina. Naga fuskarta alamun ta yi kuka. Na ce da ita, Amina, kuka kika yi? Me ya same ki? Sai wani hawayen ta ci gaba da kukanta. Na yi tunanin me damuwar Amina. Ni dai ban taɓa samun matsala da ita ba. Wataƙila gida take son ta je. Na ce mata, to in gida kike son tafiya ba sai ki same ni ki gaya mun ba, ko an gaya miki ba zan bar ki ki je gida ba? Da girgiza kai. Na lallashe ta, to zo ki gaya mun damuwarki. Sai ta ce min, to gani na yi sai ku yi ta faɗa da yaya. Na dube ta, sai ma na rasa abin da zan ce mata. Na yi mata ɗan murmushi, na ce mata, wa ya ce miki faɗa muke yi? To mun daina. Ta buɗe baki za ta yi magana, na hana ta. Ke ni je kisto ki ɗebo min farin garin sabulu a cikin kofi ki kawo min. Ta ce mun, to anti, bayan gida zan wanke miki? Na ce a'a, je ki dai ki kawo min. Da ta kawo min sai ta tsaya tana tambaya ta, anti me za ki da shi? Na bi ta da ido ina kallon ta, ina tunanin ko dai yayi ne ya sa yarinyar nan ta lura da abin da zan yi ne. Sai na ce mata, ke je kike aikinki, ba na son tambaya.
Ta ce min, "Anti, ki yi haƙuri." Sai ta sauka ƙasa. Na zubawa garin sabulun nan ɗan ruwa kaɗan, na dama shi ya yi kamar kamu. Na kai baki na karab, sai waya ta fara ƙara. Na sanya hannuna na ɗauka, muryar mai gidan ce. Sai ban yi magana ba, na ma kashe wayar yadda ko ya sake kira ba za ta shigo ba. Na sake kai kofin garin sabulun a bakina, sai na kasa. Na je da kuskure bakina, na dawo na zauna ina tunani kuma ina kallon kofin garin sabulun. Wata dabara ta kuma zuwan mun, sai na yi kiran Amina. Da ta zo sai na ce mata, "Yaya ma sunan ganyen nan mai ɗaci?" Ta ce min, "Dalbejiya." Ta ce min, "Ita ai muna da ita a nan gidan." Na ce, "A haba, ganyen nan mai ɗaci ana miya da shi." Ta ce min, "Anti, ko shuwaka?" Na ce, "Yawwa, shuwaka, je ki gidan maman Momi, tana da ita, ki ce ta san mun kaɗan, ki ce ina gaishe ta. Kafin ki fita kuma ki ce wa mai gadi ya tsinko mun ganyen dalbejiya, shi ma kaɗan ba da yawa ba, ya haɗo ki kawo mun." Sai Amina ta dube ni ta ce min, "Anti, ba dai sha zaki ba?" Gabana ya faɗi, ina tambayar kaina, me yasa yarinyar nan take min tambayoyin nan? Anya ba yaya ne yasa ta gadi na ba kuwa? Na ce, "Amina, ba na gaya miki ba na son tambaya ba?" Ta ce mun, "Anti, ki yi haƙuri, gani na yi a garinmu ba a bari mata su sha shuwaka, sai a ce wai ba a sani ba ko suna da ciki don kada su yi ɓarin shi." Na harare ta na ce, "Kuma an ce miki ni ina da cikin ko?" Amina ta ce, "To anti, na tafi in samo miki." To masu sauraro, bar mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.